Al-Imam al-Bukhari an haifi Maliku 93, an haifi Bukhari 164 da 194, da karin 63, 60 da nawa da uku da 194, tsakanin Maliku da Bukhari shekara nawa? Mala Abu, ku ne masu lissafi, ku lissafa wannan. 121. Sai da Maliku ya rawaito hadisin Ummu Haramin cikin Muwatta da shekara wajen 121 kafin a haifi Bukhari ya zo ya karatu ya rawaito hadisin. Amma me yasa aka zo aka na ji ma wasu mahaukata ne suna maganin wai za su kai Malam ƙara kotu, wanda asalin in ka je ka kalli maganar da Malam Lawan yayi, shi wannan ɗan tatsinan shi fa fassara hadisin haka. Sai Malam Lawan yake hikaito maganar da wancan ɗan tatsinan ya faɗa dan ya mayar mata dawa da martani. In an fahimci saƙon. To da ya hikaito maganar da shi wancan ɗan tatsinan ya faɗa ya fassara hadisin haka dan ya mayar wa da maganar martani, wayannan mutanen wayan sai suka ƙyale wannan ɗan Kala Katan da shi ya fara ɗauko hadisin ya karanto, sai suka ce Malam Lawan ne matsala, saboda haka ne shi za su kai ƙara kotu, wai ya ci mutuncin Annabi. To in ruwaito wannan hadisin haka cin mutuncin Annabi ne, ai kun ce mazhaban Malikiya kuke, ya kai ba ku tuhumci al-Imam Maliku da cin mutuncin Annabi bayan ga hadisin ya ruwaito shi a Muwatta kafin Bukhari ya ruwaito? Ya kai haka? So a fahimci yadda abin yake. Ka san yanzu sai ake so a nuna cewa duk wani batanci da abin nan kamar Bukhari ne yake ruwaito abin da yake na ruwaya. Wa'inda ba su da karatu ba su san cewa ba babu wani abu. Shi yasa cikin yanzu salon da zan ɗauka, duk hadisan da ake tuhumar cewa Bukhari ya faɗa, in na tashi ba zan dinga kawo su cikin Bukhari ba, sai na tafi wani littafi wanda ya gabaci al-Imam al-Bukhari ya kawo, sai in kawo. Yanzu kaman hadisin cewa an wa Annabi sihiri, yanzu mun faɗa da zaman ce al-Imam Ahmad an haife shi hijira 164, an haifi Bukhari 194. Shekara 164 aka haifi al-Imam Ahmad, aka haifi Bukhari 194, tsakaninsu shekara nawa? Kaga shekara 30. Kafin Bukhari ya zo duniya ya karatu da shekara 30, al-Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗin shi. Sannan bayan al-Imam Ahmad, al-Imam Ibn Abi Shayba, wanda malamin al-Imam al-Bukhari ne, ya ma girma al-Imam Ahmad da shekara 3. Dan al-Imam Ibn Abu Shayba an haife 159, yayin da aka haifi al-Imam Ahmad 164. Tsakanin al-Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba akwai shekara nawa? Shekara 5. Kaga shi ma Ibn Abi Shayba ya ruwaito wannan hadisin cikin musannaf ɗin shi. Sannan Ishaq ibn Rahawayhi an haifai 161. Kaga tsakanin shi da Bukhari har yanzu akwai kusan shekara nawa? 4. A 161 tsakanin haka ne, kaga 161, kaga akwai kusan shekara 30 kenan da Ibn Abi Shayba da Ishaq ibn Rahawayhi da al-Imam Ahmad sun riga Bukhari ruwaito wannan hadisin. Amma ya aka yi in an tashi duk waɗannan malaman da suka zo kafin Bukhari da shekara 30, wani da shekara sama da haka, sai a ƙyale su, sai a zo a takin ɗin Bukhari? Sai ana so a shawwaha surar littafin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim, a nuna wa duniya cewa kamar wasu mutane ne yanzu da suka tsaya kai da fata sai sun zubar wa da Annabi kima. Yadda fa ke yi kenan fa. Da shi yasa yanzu cikin salon da zamu ɗauka wajen mai da martani, duk hadisin da aka kawo aka ce Bukhari ya faɗa, to ba za mu kawo shi irin cikin Bukhari ba, za mu tafi wani littafi da ya zo kafin Bukhari, sai mu karanto, sai mu ce shi ma Bukhari ruwaita yi, akwai wanda sun riga shi, kamar yadda hadisin Ummu Haram Maliku ya riga shi ruwaitowa. Kuma Malikun nan ne aka faɗa aka ce saboda tsabar ganin girman Annabi a Madina, ko taka ta baya yi dawa, ya ce saboda yana jin kunyar ƙasar da Annabi ke kwance a ci, yana kwance a cikinta. To kuma sai ya ruwaito wannan hadisin, shi bai fahimci na ƙasa darajar Annabi ba ne ya ruwaito. Kai da yanzu kake zuwa Madina ka gama yawace ta da takalminka, amma kana ganin wannan malamin kai ka fi shi san Annabi da kishi akan Annabi. Haka fa mutane suka ɗauka. Shi yasa na ce maka lisanul hal ɗin wasu yanzu Suna so su nuna maka cewa hatta Allah ma sun fi san annabi. Eh? Kaga ƙaramin yaro abin ban tausayi. Ko da na ga wani wallahi yana kwararawa Bukhari da Muslim zagi. Zagi. Zagi sosai, kana ga kan shi yayi aski irin na yan iska. Wannan askin da Allah ba akwai hadisai ba da annabi ya hana musulmi irin wannan askin? Annabi fa ya ce kada ai wannan askin. Gashi ya sabawa annabi yayi wannan askin, gashi kuma yana ihu shi masoyan annabi ne. To yadda mutanen nan suka zo suka shawwaha suran addini, kawai sai suka dora mutane akan cewa san annabi shine daga kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sai raye-raye. Sai kaga ɗan iskan gari lamba ta ɗaya. Annabi ya ce ayi gabas shi ya yamma, amma kuma matsala ta faru sai zo ya ce maka shine masoyin annabi lamba ta ɗaya. Ba ka ake yi ba? Kana kallon shi da annabi zai dawo duniya a wasafa siffar annabi yadda take. In ka kalli siffar shi zaka ga annabi ya nan shi ya nan. Amma kuma ya zo ya ce shine masoyin wa? Masoyin annabi. To kaga sai muka kawo muka babba da misalai cewa idan ba za ka iya cewa Qur'ani ƙarya ba ne, babu wanda ya isa ya masa ya ce an wa Annabi Musa sihiri, kuma sihirin ya wa Annabi Musa tasiri, kuma ya ji tsoro ya kama shi. Inda tsoro ba wani abu ba ne, ai Allah ba zai ce wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i ba. Wancan ba ya ce da raballahu masalan can kana qaryatan aminatan mutma'innatan ba, yati rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi fa adaqaha Allahu bi libasal ju'i, sai ya ce mai wal khawfi. Ashe tsoro yana cikin abin da in Allah ya ga dama ma sai ya ma al'umma uquba da shi. To amma da aka saki sanda da igiya saboda mugun tasirin sihirin da aka yi, sai gashi yukhayyalu ilaihi min sihirihim, ana surantawa Annabi Musa su saboda tasirin sihirin da aka yi sun zama macije sun faro shi, sai da Annabi Musa ya tsorata. Da haka sai da aka ce kakka ji tsoro innaka antal a'la. Kaga Qur'ani ne tabbatar da cewa an yi me, an yi sihirin. To in ka kalli yukhayyalu, in ka tafi Bukhari, hadisin da ke maganan cewa an wa annabi sihiri yana maganan hatta kana rasul yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Da me bambancin yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu da kuma fa idha hibaluhum wa isihim yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Wannan an suranta mai sanda ce da igiya aka saka yake ganin ta a matsayin maciji, ko ba macijin ba ne. Wannan kuma zai ga kaman yayi abu alhalin bai yi ma. Sai maka ce ruwayi guda biyu sai suka fassara me ma'anan yukhayyalu ilaihi, shine zai ga kaman ya je wa matan shi kuma bai je ba. Sannan muka ce Qur'ani dama ya faɗi daga cikin aikin ƴan sihiri shine wato inda ya faɗa cikin suratul baqara, wattaba'u ma tatlu shayatin alamin wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Bayana daga cikin aikin da dama ƴan sihiri suke yi ma. To me a ciki wanda ya ci karo da Qur'ani da kuma naƙasa darajar annabi? Amma waɗanda yake a fa'amal ladina fi qulubihim shikenan fa yattabi'una ma, sai su bi irin waɗannan, sai su kawo, sai su yi ƙoƙarin sai sun kawo rikici da ruɗani. To duk wanda zai maka mu'arada da matsalar nan, gitto mai maganar Annabi Musa. In ya baka amsa, duk amsar da ya baka ita ce amsa akan wancan hadisi. In ya ce maka a'a ai Annabi Musa ya fi annabi daraja, sai mu ce maka eh ba ma musu. Amma ka karanta Qur'ani da kyau zaka gani kaso 9 cikin 100, zaka kaso 9 cikin kaso 10 Allah yana ta kamanta da'awar Annabi Musa da ta manzon Allah. In ya ce am turiduna an tas'alu me rasulakum, sai ce kama su'ila Musa min qablu. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban min as-sama'i, Allah sai ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ko kuwa taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan mi, ana gamawa sai a ce wa hal ataka hadisi mi hadisi Musa. Issa Samiri da aka gama, innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa wasi'a kulli shay'in, ana gama aka ce kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atinaka min ladunna zikra. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا. Ana gama sai a ce wala qad atina Musa alkitaba, saboda a nuna maka da kamanceceniyar da'awar annabi da ta Annabi Musa. To yadda can Qur'ani ya ce yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasa, to haka hadisi ya ce yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a ma fa'alahu. To in zaka ƙaryata wancan, to sai ka fara rushe na Qur'ani, sannan sai ka tafi sai ka wance. In na Qur'ani ba zai rusu ba, to in ne kana da imani, wallahi ba za ka annabi ba zai faɗi magana ba ta yi mai ta rusu. Wani ya mana mu'arada da maganar Malam Bakar Gumi, nace Allah ya ji kan malam. Mu ahli sunna alhamdulillah ba a gina mu akan bin mutane ba, akan bin dalili aka gina mu. In daga hadisi ya tabbata, su al-Imam Ahmad, su Ibn Abi Shayba sun ruwaito tun kafin Bukhari. Da ya kaga ko malam ne in ta bayyana gare shi cewa ga hadisi ya tabbata, ai ba zai ce ai riko da fahimtarsa ba, a kyalewa a ƙyale hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana cikin abin da ya ba Annabi Musa dama ya samu mabiya, to shine zaman lafiya da aka samu daga baya bayan hallaka Fir'auna. Allah a farko ai ce fa ma amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mal'im an yaftinahu wa inna fir'auna la'alim fil ard wa innahu yana cikin mabannata. To sanda ake cikin wannan tsoron, Allah ya ce mutane yan kaɗan ne kawai suka yi imani, saboda ba hankali bai kwanci, babu zaman wa ba zaman lafiya. Yasa muke ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana zaman lafiya a yankin nan namu. Shine babban abin da muke fata. To an tashi ana ta fafutukai ya za a zauna lafiya, wani wanda bai san abin da ke tafiya ba sai ya tashi ta bakin basakwace ta ɗumumuwan banza, ya ta ɗumumuwan banza. To alhamdulillah, shattana tsakanin wanda ya raya da wanda ya kashe. Eh, yawa kaga ko ba komai yanzu da muka zo muna ta cewa a zo a yi sulhu, don wasu na ganin maganan mu maganar banza ce, ba za ta yiwu ba. Da Allah yanzu ba gwamnatin tarayya ta karɓa ba, shikenan, da sojojin da 'yan sandan da duk wani jami'in tsaro na waye? Ba nata ba ne? To shikenan, tunda ta ce za ta yi, wanda dai yake ganin zai yaƙe ta ya ce ƙarya kike, baki isa ba, yaƙin za a ci gaba da yi, gashi nan ga su. Shikenan, kaga da tun muna kare abin da kanmu, da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya zo ya karɓa yanzu ya ce ya yadda a yi sulhu. In maganin sulhu ta taso, ba shi yake kare kayansa ba? Kuma dan Allah, daga sanda aka yi sulhu, sharri aka kawo wa jihar Kaduna, fitina karuwa ta ko raguwa ta yi? Raguwa ta yi. Da wannan za mu fahimci abin da Allah ya faɗa mana cewa wasulhu me kai. Tunda yanzu kana kallo yanzu nan bayan train station ɗin nan yanzu, daga lokacin da aka zo aka ce yanzu a zauna lafiya, ka je bayan train station ɗin nan ka gani, duk yanzu mutane sun koma gona, an ci gaba da noma. Cikin mutanen da wata 'yan matsala ta faru kwanan nan, kowa ya ga program ɗin da muka yi da su, suka rugo daga area Birnin Gwari, manyan mutane suka zo suka cika min gida. Akwai mutum ɗaya a cikinsu da ya shuka sama da buhu 5 a ƙasa. Ka san gonar ko da zaka ga an shuka sama da buhu 5, ka san ba ƙaramar gona ba ce. Suna faɗa cewa yau wajen shekara 9 zuwa 10 yankin nan noma bai yi wa. Amma ga shi nan bana yanzu duk dajin da ka sani yanzu babu daji, mutane sun sare shi, za su koma a je a ci gaba da noma, dan saboda matsala ta riga ta kau a waɗannan yankunan. Da Allah, sharri muka kawo mutane ko alheri muka kawo musu? To wanda zai zo ya ce sai an yaƙi, kar a yadda da sunan yaƙi a je a ce an yi kuskure an jefa bam. Da sunan yaƙi ka ji can mutane kaza sun mutu. Da sunan yaƙi, tsakaninku da Allah, da wanda ya bi hanyar da mutane suka rayu da wanda ya bi hanyar da mutane ƙara mutuwa suka yi, waye ya kawo al'umma solution? To shi yasa zaka ga yanzu da Allah duk inda aka ce an yi sulhu ɗin nan an zauna lafiya, ko da awa ne yanzu muna iya tashi yanzu mu tafi da awa ko ba ma iya? Yanzu duk area da take da matsala a wa'annan guraren da ba sa shiguwa, yanzu waye ya taɓa tsammanin yanzu ko da daddare in ka tashi daga nan Mando kana iya bin hanya yanzu ka tafi Birnin Gwari ba abin da zai same ka? Waye taɓa tsammanin za a yi haka? To yanzu kaga duk area da yanzu aka samu wannan, muna iya tashi yanzu in wani abu ya kai mu na da'awa mu je ko ba ma iya? Kama lokacin da ake cikin halin haƙula'i fa, ina za ka yadda ka bi wannan hanyar ka je a yi maka ya dafi? Eh, kaga ba zai yi ba ai. To saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya.